الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Alhamis, 8 ga watan Almuharram, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 22 ga watan Oktoba, shekara ta 2015. A yau da izinin Allah muke son za mu fara gabatar da wa'azozi domin taya uku daga cikin ɗaliban wannan makaranta murna na samun ƙaruwan aure. Muna masu addu'a da irin addu'an da Annabi ya yi kuma ya yi umarni da aima ma'aurata, da cewa Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikin rayuwansu, ya sa albarka cikin auren da za su yi, ya zauna da su lafiya, kuma iyayensu da suka yi tarbiyyansu har kuma suke nufin aurar da su, Allah maɗaukin sarki ya masa kayya da alkhairi. Ɗaya daga cikin ɗaliban sunanta Sa'adatu Yahaya da angonta Mustapha Alhassan, sai kuma Amina Abdullahi da nata angon Abdulsalam Mahmud, sannan sai Hidayatu Usman da nata angon Abdulwahab Abdulaziz. Allah maɗaukin sarki ya sa masu albarka kuma ya zaunar da su lafiya. 'Yan mata da zaurawa da ba su samu halin yin auren ba, Allah maɗaukin sarki ka ba su. Su kuma waɗanda suke gidan aure yanzu haka, Allah maɗaukin sarki ka ba su haƙurin zama da kuma iya gudanar da zamantakewa a bisa tsari wanda addinin Musulunci ya karantar. A ganin gaskiya, so ne mu tattauna wata matsala ƙwaya ɗaya wanda ina ganin har wadda ma suke gidan auren da wanda ba su kai ga yin auren ba da wanda suka yi suka fita suke son su koma su yi. Kamar idan na jefa wannan tambayan, kamar ba za su iya bani ansa ba. Shine lima za ta zawwajti, don me za ki aure, ko me zai sa ki aure, ko kin yi aure don menene? Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu kina da tunanin wani abu ne zai sa yake aure, da kika yi auren kuma me yasa kika yi? Wanda za a ce kuma ba gaskiya ne, ni ma kaina tun da aka yi auren nan ban taɓa yin wannan tunanin ba. Eh, ya kamata ko mu san me yasa. Don mafi yawancin ba mazan ba ba matan ba, da wanda aka samu shi bai ma san dalilin da ya sa ya auren ba. In na ce ba a san dalili ba, shine idan aka sa dalilin a faifai, to kunyan dalilin ma za a ji.
An fahimci wannan da kyau ko? To shine nake son mu tattauna mu ji a shari'ance me ke sa mutum ya aure. Kafin mu kulla wannan babi, sai kuma mu ji aibubbukan da ke cikin yin auren. Ba muna bayani akan fa'idojin aure, aure ni'ima ne, aure kaza ba. To akwai afatun nika ko afatun zawaj. Idan kika san waɗannan abubuwan, za su taimaka maki wajen iya tafi da rayuwar aurenki yadda ya kamata. Allah madaukin sarki taimake mu. Malai ce fa inna hazil marhala alhassasa allati yamurru biha shabab aw an-nas alladhina yatazawwajun yahtajuna fiha ila naw'in min at-tawjih. Malai ce a cikin irin wannan marhala, ma'ana na samartaka, wanda duk mutumin da ya taso sai da ya taka wannan marhala, a ce ya yi samartaka ko a ce ta yi zangon da za a ce tana duniya ko zangon na kasantuwanta, a ce ajin 'yan mata da sauransu haka. To musamman a wannan zango alladhi ya tazawwajun, wanda za ga 'yan mata da samari suna ta aure. Kuma gaskiya ne su yi auren, domin Annabi ya yi umarni da a yi auren. To amma me ke sa a yi auren? Malai ce ya ta juna fiha ila nau'in minat taujih. 'Yan mata da samarin su duka suna da matukan buƙatuwa na tsaya a faɗakar da su, wal irshad, sannan a ɗaura su a kan turba na ƙwarai, a shiryar da su, wa bayani adabi shar'iyya, kuma a zauna a ɗaura su a kan turba na ƙwarai da za a bayyana masu ladubba na shari'a fi hazal amr, na wannan al'amari mai girma, al'amarin aure. Labudda an yakuna al-hadafa min az-zawaji fi zihni shababil muslimi alwadihan. Malai ce babu makawa ya zama a hadaf, manufa, min zawaj, na abin da zai sa a yi aure, to wannan manufan ya tabbata fi zihni shababil muslim, a cikin tunani na matashi musulmi, kuma wannan manufa ya zama wadihan, a fili yake ba ɓoye ba. Labudda an yakuna al-ba'is lizawaji ba'ithan shar'iyyan. Mataki na farko, abin da zai sa mutum ya aure, hakika ya zama abu ne wanda yake harka ce ta shari'a. Wa an takuna alqana'a bihi qana'atan shar'iyya. Kuma ƙana'an da za a yi magana akan yanayin yadda zamantakewan aure yake kaiwa da komowa, to wannan ƙana'a ta zama a bisa tsari ne na shari'a. Me ke sa a yi auren? Wanda za ki aura, me zai sa ke dai aure ki? Shi da zai aure ki, me yasa yake sha'awan ke ya aura ba wata ba? To duk waɗannan abubuwa su zama tsare-tsare ne na shari'a, wanda a shari'ance waɗannan abubuwa za a iya karɓansu kuma a yarda da su. Sannan zamantakewan aure akwai abin da ake ce makana'a. Ɗan abin da aka samu aka kawo maki gida, ki iya haƙuri da shi, to shi ma wannan ya zama a bisa ƙa'ida ne na shari'a. Idan abu ne mai yawa mai gida iya samuwa ya kawo, to ki sai yadda za ki iya gudanar da wannan a bisa tsari na shari'a. Yi na yi, bari na bari, duka ya zama waɗannan abubuwa ne da ake gudanar da su duka a bisa tsari na shari'a. To malai ce wannan dole ne ya tabbata a cikin zukatan su samari da 'yan mata. Amma a zahiri mafi yawancin wanda suke aure yanzu, in ba sa aka yi ba, to ba abin da ke sa su yin aure sai jaraba. Kawai yana sha'awa, tana sha'awa, sun kosa sai aure, kawai shikenan. In aka je kwana biyu Sha'awan ta ci ta cinye, shi kenan sai kuma koma ana fara tunanin me yasa aka yi auren. Amma dama idan ya zama addini ne ya hada aka yi auren, ana da manufan addinin, ba abin da zai sa kuma a ja baya a koma ana yin wasu abubuwan da suka saba ma ka'ida na shari'a. Ana fahimtar wannan da kyau? Yana daga cikin tambayin da wasu al'umma mun je wa'azi wani gari suka taɓa min. Ba malam, me yasa aure yake yawan mutuwa ne a yankin arewacin ƙasar nan? Ya ce dole ya mutu mana. Ya ce ko mutum ne ya ɗauki wannan ɗabi'a na mutanen arewa, shi ma sai ya mutu. Aka ce kamar ya? Na ce eh, auren ana yi ne ba don Allah ba, babu harkan shari'a cikin shi kwata-kwata. Kowa yana yin abin da ran shi yake so ne. Ita macen tana yin abin da ranta yake so, shi ma yana yin abin da ran shi yake so. Shi yasa akwai abubuwan da suke kallo ne. Kun san da daɗewa wani lokaci in muna zaune a nan, in aka ɗan ya raha, sai a ce wai ina ma a samu Fanta da kek, doya da kwai. Kun tuna wannan ya sa muka yi lecture raban da ustazu ko mai maiko da sauransu. Duk waɗannan abubuwan ko suke saka ku cikin matsala. Ita rayuwa ko in Allah maɗaukin sarki nufin zai mutum da arziki, ba ki sai ki sani ba. Kamar yadda mutum ke girma ne, ba ki sani yadda ɗan adam ke girma, ko kai kanki da yake girma ba ki san sanda kika girma ba. Haka to haka arziki da talauci suke. Ba ki san sanda mutum yake yin arziki ba, ko ba ki san sanda yake talaucewa ba. Ba mamaki wanda ke ta zakwaɗin zaki aura kina so saboda yana da arziki, kila Allah maɗaukin sarki ya hukunta bayan auren da wata 6 zai talauce. Kin san wannan ne? Da yake ta fafutukan ke sai kin aure mai kuɗi, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Wani yana daga cikin kuskuren ɗan adam yake yi, wanda kuma yake ki ana ganin kamar bai da komai, shi ba kowa ba ne. Kila Allah maɗaukin sarki ya nufi nan da wata 9 masu zuwa kuma zai zama mai arziki. To yaya? Amma idan ya zamanto an sa addini gaba fa, duk wannan abun ba za a kalle shi ba. Ina da yaƙini mafi aksaran abin da ke damun mutane shine kwaɗayi. Su ko masu iya magana suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Malai ce innal mas'ala fi shari'a laysat majradatu ada. Kun ga wannan matsala na maganan aure a shari'ance ba tsoron wai al'ada ba ne, au taqalid, ko wane ya yi nima bari in je in yi, ina koyi da wane ne cin da ya aure, sa'ana ne, warina ne, shekara ɗaya aka yi mana kaciya, to ya kamata nima in yi war maza in yi aure cin daga sau'i na duk sun yi. Ba al'ada ba ne, sannan kuma ba koyi ne wane ya yi nima in yi ba. Aw annahu amrun min al-umur allati yuridu al-insan an yaf'alaha qabla an yamut. Kuma ba abu ne wanda mutum zai komo yana cewa to bari in yi sauri in yi marmaza in yi auren nan kafin in mutu ba. Kun sa ko masu faɗin wannan ko? To a yi sauri dai a yi aure dai kafin a mutu don a samu wanda zai riƙa yin addu'a da sauransu. Wannan gaskiya ne, amma ba abu ne wanda yake ɗaukan shi da irin wannan tunani na bari in sauri in yi aure kar in mutu ban yi aure ba. Kama qala li ahaduhum marra, kama yadda ɗaya daga cikin masu irin wannan tunani ne ya ce da ni a wani lokaci, hunaka fil hayati thalathatu umurin, a rayuwa akwai wasu ababe guda uku. Kun gano wannan da lalle ya kamata mutum ya yi su kafin ya mutu. Alwahid yuridu an yaf'aluha qabla an yamut. Babu mutumin da zai so ya mutu bai yi waɗannan abubuwan ba. Na farko, yudarris, shine je shiga makaranta har ya ƙare. Wa ya tawazzaf, kuma ya samu aikin yi.
Wa ya tazawwaj, sannan ya samu ya aure. Wa ya khalifa aulad, ya hayayyafa ya zama yana da yara. Thumma ya mutu, bayan nan in mutuwan ne masu ya mutu. Waɗannan abu guda uku to shi ke cikin tunanin matasa yau. Kan wala in mutum ya graduating, ya samu ya ɗan samu aiki mai kyau, ya yi aure, ya haifa ‘ya'ya ko biyu ko uku ko huɗu, ya mutu, ai kaga ba wani abu, ya riga ya yi abin da ya kamata yi. Wannan shine tunanin mafi yawancin 'yan mata da samari a yau. Allah shi kyauta. Malai ce fahiyar inda ba'adun nas taqalidun aw muhimmatun min al muhimmat allati sayaf'aluha fi hayatihi. Wannan har ya zama abun koyi tsakanin matasa da 'yan mata, cewa mutum ya marmaza ya aure, ya samu aiki, ya gama makaranta kafin ya ƙare wannan rayuwa nashi na duniya. To kawai kullum so yake yi abin da zai burge kanshi, ba lura yake da abin da yake na addini ba. Walakin da mas'ala asma min zalika. Ala yake ce mana ku sani, kun ga wannan matsala, to darajanta ya fi haka. In dai maganin aure ne, ya fi a sata a cikin wancan gayyen tsiyar. Al'amarin aure ya fi kowane al'amari muhimmanci. Wal qadiyya qadiyyatu ibada. Mahala ce wannan qadiyya qadiyya ce ta ibada. Innahu law nawa ta'ata Allah ta'ala la ujira ajran azima. Da mutum zai yi niyyar cewa auren da zai yi ne saboda yi ma Allah da'a, to lallai da ya samu lada, lada mai yawan gaske. To yanzu ya kamata mu tsaya mu kalla da kyau. Iyaye ma ka kalle za ga wasu kamar suna da hankali, amma in ka je kai magana da su lokacin za a fara magana aure, sai gaba hankalin suke da shi ba. Dan tunanin za a ce to za ka ba da yarka ne inda cefanen nan ba zai yanke ba, ana yin shi akai akai. Ita cefane ne matsalanta, ita ce dalilin auren, a ci abinci. Ba addini da ta ba. Za a ba da aure ne kun ga yana da motan hawa, in za ta unguwa zai riga ɗana ta a mota yana kai ta unguwa. Kaga wannan ba addini ya dame ta ba, me ya dame ta? Ɗani ya dame ta, har ga ɗana yarta a mota. To mafi yawanci na sha gaya muku akwai waɗanda suke auren fata, ko wanda suke auren tsoka, ko wanda suke auren ƙashi. Kun fahimci wannan? Eh. Wani zai ce a ni wallahi ina son aure faran mace ce. Da akwai injin da za a ɗaye fatan faran nan a shimfiɗa shi a jikin bakancan, yanzu baka ta zama me? To shi me yake nema? Fata. Kaga wannan fata yake aure. Akwai wanda shi kuma zai ce ba zai auri kowace mace ba sai mai jiki mai ƙiba. Kenan siririyan can da za a zo da wani inji a kwalɓe tsokan jikin wancan abu a liƙa mata, zai je aure ta saboda shi yana auren tsoka ne. Akwai wanda zai ce yana son gajeruwa ko doguwa. Da za a yanki ƙorin wannan a jona mu wancan gajeruwan za ta ƙara tsawo. Ko gajeruwan can da yake so ga wata doguwa an yi an ya ce a yanke ƙaurin za ta koma ƙasa yi. Kaga shi kuma wannan ƙashi yake aure. Shi sa sun kasa gane auren nan menene al'amari ne na ibada. Yasa wasu suna auren ƙashi, wasu suna auren tsoka, wasu suna auren fata. Kuma mafi yawanci ku kalla haka ake auren nan, ba harka ba ne na ibada. Allah ya raba mu da auren ƙashi ko tsoka ko fata. Hirsu salaf ala zawaj, irin yadda malamai al'umman farko abun koyi na al'umma suke da matuƙan kwaɗayi da kuma yadda suke kwaɗaitarwa a kan azabara a dage wajen yin aure. Kana salafu harisina ala hazal amr. Mala ya ce magabata na ƙwarai suna da matukan kwaɗayi a kan wannan al'amari na aure, kamar yadda al'imamu Tawus Yake cewa la yatimmu nisku shab hatta ya tazawwaj. Ya ce ibadan matashi bai zama kan saiti yadda ya kamata sai ya aure. Mun gano wannan da kyau ku? Suna faɗin irin waɗannan maganganun ne saboda zabarar da matasa kan su marmaza su yi aure, kuma in za su yi auren su aure zati din. An gano wannan? Domin a irin waɗancan lokacin su matasan suna ganin su zauna sai sun yi karatu mai zurfi, sun zama malamai, sannan za su yi aure, yin haka ya fi musu. Wannan ya sa suna ɗiban shekaru masu yawa ba su yi aure ba. To sa Imamu Tsawo su ne manyan malaman wancan lokacin. To sai suka riƙa zaburar da matasan cewa addininka ba zai zama cikakke ba har sai ka yi aure. Mun gano wannan da kyau ko? Kamar yadda hadisi annabi yake cewa duk mutumin da ya aure faƙada malaka nisfa dinihi, hakika ya mallaki rabin addinin shi, falyattaqillaha fi shatar al-baqi. To sai mutum ya ji tsoron Allah a sauran rabin da ya rage. Allah ka sa mu dace. Wa qala Ibrahim bin Maisara, Ibrahim dan Maisara ya ce, qala li Tawus, Malam Tawus ya ce, tazawwaj aw la aqulanna laka qala Umar bin al-Khattab li Abi Zawa'id. Tawus ya ce ma Ibrahim dan Maisara, ka yi aure, ko kuma dai ma bari in gaya maka abin da Sayyidina Umar ya ce ma baban Zawa'id. Ma za qala lahu? Ka san abin da Sayyidina Umar ya ce ma Abu Zawa'id? Qala, Umar cewa ya yi, ma yamna uka minan nikah, ba abin da zai hana ka yin aure illa ajazun, sai dai gazawa da kasawa. Gazawa na farko rashin lafiya, gazawa na biyu kuma shine a waye gari ba ka da halin da za ka yin auren ko iya riƙe auren. In ba wannan ba, ya ce au fujur, ko kuma iskanci. Mutum ya isa aure, yana da yadda zai aure, bai yi aure ba, to kawai ɗan iska ne. Kun gano wannan da kyau ku? Ba abin da zai hana ka aure sai kasawa na shari'a ko kuma ɗabi'a na iskanci. Allah shi kyauta. Anta limaza la ta tazawwaj? Shi ne tambaye shi, to wai kai me ma zai hana ka kai aure? Imma annaka ajiz aw fajir. To ka zaɓi ɗaya, ko dai ka kasa ko kai ba mutumin kirki ba ne. Walizalika kanu yashaddiduna fil mas'ala. Da wannan sai zama malaman farko suna tsanantawa dangane da matsalan yin aure, ba su da sassauci ko kaɗan. Shi yasa a da a unguwa ɗaya, kama a ce Maguma da Sabuwar Unguwa duka a cure, wallahi zai wahala ka iya zuwa ka samu budurwa ƙwaya ɗaya a unguwan. Duk wacce ta taso, tana fara tasawa kawai za a mata aure. Mazan ma jira suke yi. An gano wannan da kyau ku? Amma ina gaya muku yanzu fa unguwannin nan, in ba sa aka yi ba, a ce matan aure su ware, 'yan mata su ware, to fa za a yi mamaki ba. Don wallahi 'yan matan sai sun fi matan aure yawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Inda za a ce 'yan mata su ware, zaurawa su ware, in ba sa aka yi ba, da kaɗan 'yan mata za su fi zaurawa yawa. Wannan wani irin lokaci ne muka samu kan ma ciki? Duk wacce ka zauna da ita aka fara maganan aure, sai ga tana zuwa maka da wasu ƙa'idoji da sharuɗa, wanda in ka kalli ƙa'idojin da sharuɗa, ba ko ɗaya da za ga ta nufi lahira da shi. Ba sharaɗi ko ɗaya da za ka kalla ka ce wannan sharaɗi ne ko ƙa'ida ne wanda Allah maɗaukin sarki ta nufa domin gina addinin ta da addinin mijin da kuma addinin 'ya'yan da za su haifa. Daga abubuwa ne kawai na duniya, abubuwa ne kawai na sharholiya, abubuwa ne kawai wanda bai kamata musulmin arziki ma yana kawo su ba. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wa qala Ahmad bin Hanbali rahimahullah.
Ahmad dan Hanbali yana cewa law kana Bishir bin al-Haris tazawwaja latamma amruhu. Ya ce da Bishir ɗan Haris ya yi aure, da al'amarin shi ya cika. Mun gano wannan da kyau? Waye Bishir ɗan Haris? Bari mu gama jin labarin shi duka sai muku taliki ku ci. Wakila li Ahmad, sai aka ce ma Ahmad ɗan Hambali, mata Bishir, Bishir Allah ya mai rasuwa. Qala, sai ce mata wallahi wa malahu nadhirun, ya mutu babu wani irin shi, illa Amir bin Abduqaisin, sai dai Amir ɗan Abduqais. Fa inna Amiran mata wa lam yatruk shay'an, ya mutu bai bar iyali ba. Sun maƙala Ahmad, law tazawwaja, da yayi aure, fa kana indahum anna shakhsa ghayra mutazawwij fihi naqasun, domin su a wajensu duk mutumin da bai aure ba yana da naƙasa. Haza ma'ana zafati mujtama'ihim, wannan fa tare da cewa zamanin da suka rayu zamani ne mai tsarki, wa salamatihim, da kuma yadda suka kuɓuta min kasirin min al'afat, daga ababe da yawa na aibi almaujuda fi mujtama'ina, musamman wanda muke samu yanzu a wannan mujtama'ina din, zamantakewan mu. Duk wannan hayaniyan tabarruj din babu, abubuwa da ake na batsala babu, amma suna kausasawa akan ayi aure. Shi malami ne bai yi aure ba har Allah maɗaukin sarki ya sa ya mutu. Yake cewa da ya yi aure ya haihu, ana sa ran da izinin Allah cikin 'ya'yan shi da jikokin shi sai an maimaita irin shi. Kun gano wannan? Shi za kuke ganin idan mutum ya zama yana adawa da wani malami, to ƙoƙari yake ya rusa iyalin shi, ko a bayyane ko a ɓoye kuwa, sai ya wargaza su ta yadda bayan da za a fitar da irin shi. Kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa ba ka da abokin gaba na ƙarshe irin wanda ya nuna yana gaba da ɗanka, saboda ɗanka shi ne kai. Kenan ga mutum ya taso yana gaba da ɗanka ko, to ka neman ma ɗanka wanda za su taya shi gaban kafin ka mutu da wuri, kuma ka bar wasiya, domin yana son ya faɗa da kai har zuwa ƙarshen rayuwanka. Bayan rayuwanka sai ya dasa kan 'ya'yanka. To irin waɗannan makiya na gaskiya ba a masa sassauci ko misƙala zarratin. Ana gane wannan da kyau ko? Shi yasa duk wanda yake adawa da kai kaga yana shigar da ɗanka a ciki, to wannan shine asalin makiyinka. So ko da ba a samu irinka a cikin 'ya'yanka ba, zai wahala ba a samu a cikin jikoki ba. Ana fahimta? Shi yasa ko a gida ne kuka bar ɗaya daga cikin ku ya lalace zama ɗan iska ko, ana nan sai wani ya haifa ɗan iska a familin, sai an maimaita. Ana fahimtar wannan? Yanzu misali Ibn Taimiyya da bai aure ba, kun ga har yau ba ƙara jin an maimaita malami irin Ibn Taimiyya ba ai. Amma ai iyayen shi duka manyan malamai ne, mun karanta mun ji tarihinsu, ba shi ne suka haifi irin shi ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa za mutum zai fara tunanin, to ni fa ya kamata in yi auren nan, don me zan yi auren nan? Wasu manufofi nake da shi kan yin auren nan? Me nake son in zama? Me nake son in samar? Kaza kaza. Waɗannan abubuwa ake tsayawa ake lissafa su tukuna. Ana fahimta? To amma mafi yawancin mu abin da muka ɗauka kawai za a yi aure ne kawai a zo a more a hole, jaraba ta ishe shi, ta ishe shi ta, shikenan kawai a zo a haɗu kawai a gwangwaje, shikenan magana ya ƙare kawai, kowanne ya kama wajen shi. Shi sa in wannan ne yasa ya aure ko yana auren ki kwana ɗaya kwana biyu sai fakin ɗinki gefe, ci gaba da neman 'yan matan shi kawai. Ana wannan ko ba a yi? Allah shi kyauta. Dole ne mu san me yasa za mu yi aure. Kun ji manufa ɗaya daga cikin manufofin, saboda samar da 'ya'ya na ƙwarai.
Kenan wacce take son ta aurar da yarta ga wadda zai riga ɗana ta a mota, ta da wannan manufa? Wacce ke son ta aurar da yarta saboda a riƙa mata cefane, ita yarta ya cin abinci ce, ya ci abinci ne, ta da irin wannan manufa? Ko sutura, ta da wannan manufa? Ko za ta aurar da ita gidan manya ko gidan kaza, ta da wannan manufa mai kyau? Waɗannan abubuwan ya kamata ku tsaya ku yi nazarin su, ku fahimce su. Addini shine a farko. Ko a ce yaron ɗan gayu ne ko ɗan kaza ne, ina ruwanku da wani gayen shi? Ina ruwanku da wani kaza na shi? In yana da addini sai ki goron za ki aure saboda addinin kuma saboda Allah, kina fatan Allah ya ba ku ‘ya'ya da jikokin da za su fi shi ma. Amma yanzu duk sanda mai wani addini ya yunƙuro ya zo magana neman aure, abin da ake fara aibata shi da shi shine me? Ba shine addinin ba? Shine abu na farko da za a fara cewa ke wance halakin yi gamo ko? Sai me ya fara ce na ga ustazin nan ne na an ce shi ke neman ki. Sai ka ta fara cewa Allah ya kiyaye, ai wallahi ai ko shi aka yi wani ne wani zai ki ce ai wallahi shi ne. Menene aikin san mu muna auren manufa ne. To sannan ku yan auren man kina nan kin ba da shekara 3 ko? Ita da ta je ta yi aure na shiririta, ina gaya miki sai ta dawo ta yi nadama cewa da ta yi abin da kika yi saboda Allah. Duk abin da aka yi saboda Allah, Allah ba zai bata shi ba. An gane wannan da kyau ko? Allah ya tsare mana imaninmu. Malije summa inna zawaj inna zawjata saliha la shakka annaha min sa'ada. Yanzu malam ya komo ɓangaren maza ne. Ki summa inna zawjata saliha, ya ce macen kirki la shakka annaha min sa'ada, wannan ko shakka da tantama babu, tana daga cikin arzikin mutum duniya da lahira. Idan Allah maɗaukin sarki yana son mutum da alkhairi ko, yana ba shi mata na ƙwarai, alherin duniya da alherin lahira. Haka ke ma idan Allah maɗaukin sarki yana nufin ki da alheri ko, yana baki miji na ƙwarai, wannan alherin zai zo maki duniya da lahira. Amma sai ki akasanta wannan, in Allah bai nufin ki da alheri duniya da lahira, ba ta yanda zai baki miji na ƙwarai. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama qad akhbara an thalathin min as-sa'ada. Annabi ya ba da labari cewa abu uku suna daga cikin arzikin mutum, wa arba'un min ash-shaqa, abu huɗu kuma suna daga cikin alamun tsiya da rashin arziki. Famin zalika, daga cikin ukun farko, almar'atu taraha fata'jibuka. Mace ne za ka aura, duk sanda ka shigo ganta sai ta burge ka. Duk wacce mijinta yake shigowa gida bejin tana burge shi ko, na rantse da Allah yana cikin mummunan hali, yana cikin shakawa. Wannan auren bai da wani alheri a cikin shi, la khaira fihi albat. Yana daga cikin arzikin bawa to shine duk sanda mutum ya shigo gida matan shi ta kayatar da shi. Wata gibu, in kuma bata nan, fata'ammunuha ala nafsiha wa malik, za ka amintar da ita, kana jin aminci a kan kanta da dukiyanka. In baka nan ka yi tafiya, za ta tsare dukiyanka, za ta tsare maka kanta. Yana daga cikin alamun fasikanci da fajirci na mata a yanzu, wai mace ce tana da aure fa, amma sai ga tana magana da wasu mazaje a waje ta waya, ai ba wani abu ba ne a ciki. Wannan bata tsare wa mijinta kanta ba, ba ta daga cikin mata masu aminci. Shi yasa duk wacce take nan ta sa akwai lamban wani wanda ba mijinta ba, ba kaninta ba, ba mahaifinta ba, ba wanta ba, ba wani kawunta ko baffanta ba, ta goge shi. Ba wani dalilin da ke hudda da wani namiji Kowaye shi, sai in dama akwai fajirci a cikin ranki, ba wannan gaba ɗaya musulunci. An gano wannan da kyau ko? Kwanakin baya fa, shekaran jiya jiyan nan, aka kai wani kuka. Bawan Allah ne ya zo da waya, ya ɗauka ya duba haka, sai ga irin wannan chatin da ake yi na WhatsApp da mata ke ke wannan shigantakan, matan shi tana yi da wani, har an gama shiri tsaf za ta kashe mijin. Wannan iskanci jama'a har ina? An gama ziga ta, ita mai kaza, ita mai kaza, ita mai kaza. Na ce inda ina nan ne kuma sai in ce ba ta da abu ɗaya, shine ba ta da mutunci, ba ta da ɗa'a, ba ta da tarbiyya, ba ta da addini. Shi yasa ta waɗannan abubuwan. Duk macen take ansa wayan wani kowaye, ba ta tsara kanta ga mijinta, ba ta daga cikin mata da aka ce aurensa sa'ada ne. To ya kula da wannan. Za ki je makaranta, a makarantar boko kina wariya da malamai kuna magana, ki ware da wani ɗan ajin kuna magana, ba ki daga cikin matan ai san ba ki cikinsu. Dolenki ne sai kin zama zame wa mijinki, kin tsara kanki gare shi, don babu alaƙa da malamin ba saurayinki ba ne misali, tun da yanzu an ci gaba, malaman su ne samarin, ci gaba ka samu ko ba wannan kawai shikenan. Wai ba ku da ba malami ajinku, sai ki tafi staff room wajen malamai, wai ana tattaunawa. A irin wannan yanayin har da matan aure fa, malami waya ba ta aiki sai ya riƙa kiranta tana gidan mijinta, wai ana tattaunawa. Da wani dalili ake irin wannan fajircin? Wa akhbara an arba'in min shaqa, annabi ya ba da labarin abu huɗu kuma suna daga cikin tsiya. Almar'atu su shine na farko, muguwar mace. Mun gano wannan da kyau ko? Muguwar mace. To mun san muguwar mace ita ce wacce take baza'iya, in tana magana yadda kika san bakin kumurci, ba ta lissafin abin da ke fitowa bakinta. Duk wani abu na baɗala tana iya aikata shi. Allah ya raba mu da irin wannan matan. To sai ce kama akhbar an arba'in min sa'ada, kamar yadda a wani hadisi annabi ya ce abu huɗu suna daga cikin arziki, ya ce almar'atu salihah. Bal inna hazi duniya mal'una, duniyan nan ku sani tsinanniya ce. Almal'unu ma fiha, duk abin da ke ciki ma tsinanne ne, illa dhikrullahi wa ma walahu, sai ambatan Allah da abin da yake da alaka da ambatan Allah. Kun ga mu nan duk ba tsinannu ba ne, cin da muna ambatan Allah ko muna da alaka da ambatan Allah. Hazi duniya allati hiyal mata, ita wannan duniyan fa annabi ya kira ta da kayan jin daɗi ne. Khairu mata'iha, kuma annabi ya ce mafi alherin jin daɗin duniya almar'atu saliha, shine mutum ya samu mace ta ƙwarai. Fa'idan almar'atu saliha, to a cikin wannan kun fahimci mace ta ƙwarai mustasnatun min hadhihi dunya almal'una, an keɓance macen kirki ba ta daga cikin tsinannin kayan duniyan can. Inda za a taro tsinannu, to macen kirki banda ita an tsame ta. Allah ya sa 'yan matan nan nawa matan arziki ne. To ya za a ki zama macen kirki? Kina zaune a gidan mijinki, wai ki ana iya ziga ki, ki za ki zama mutum ne arziki, mutum macen almar'atu saliha. Eh, ana kiran ki a ce yi kaza ko kake kaza, wai kamanki ke za a yi kaza, ko zuciyanki ya riƙa riya maki kaza.
Dira waɗannan abubuwan ku tsaya ku yi nazarinsu. Allah in ba ku yi nazarinsu ba yadda za su amfani da ku, za ku sa rayuwanku cikin fitina. An gane wannan da kyau ku? Za ku sa rayuwanku cikin fitina. Kowace ta ƙoƙari ta zama mutuniyar kirki, sai ke ce to ya zan zama almar'atu saliha. Annabi ya faɗa, shine matan da miji in ya kalle ta zai ji daɗi, za ta yi mai murmushi, hankalin shi kwanci. To ko idan mai gida yana cikin kwanciyar hankali, 'ya'yan gidan fa su ma suna da irin wannan kwanciyar hankalin? In e to ke matan arziki ce. In mai gida baya nan, za ki tsara kanki, ki tsara dukiyan shi, ki tsara komi, ke matan arzika ce. Da mai gida zai rantsuwa ya ce wance ga ɗabi'unta, ga halinta, ga yanayin da za a same ta, kuma a same ta haka, to ke matan arziki ce. An gane? Amma yanzu fa mutum yana zuwa matan shi ta mutu, in ya je wani aure ko suka rabi wani auren, sai ka je na ce Allah ya taimake ni, Allah ya canza min da abin da ya ba zama alheri. Kuma in aka je aka yi bincike sai aka kuma gaskiya ne. Me yasa? Ɗabi'unki, halinki, yanayinki. Miji ya gama jin daɗinki kenan sanda kike amarya. Ana wuce wannan marhala kin haihu ne ko kina dab da haihuwa, to miji ya shiga bala'i ba. Kun gane wannan? Ko mutumin da ya gaya mai ce shi abin da ke ɗaure mai kai da matan shi, wai wance wai ita uwa ce, ci duk wani abu na jawo hankali da abubuwa ba ruwanta kawai, ita ba ta yi. Na ce to in wannan ta ɗauka ko kamar da ita uwar, cin da sauranka ka nemo wacce za ka rayu da ita lafiya lau. Ita shawarar nan naka mai kyau ce a alaga fitanci, ai tana da matukan muhimmanci. Ya za a kina da miji, wai har miji ya gane cewa ke yanzu kin mai da kanki uwa, a wajen shi ma ke uwa ce, a wajen yaran gida ke uwa ce, to shi menene? Uba ko? To shi kenan zai je nemo wanda ta dace da shi kuwa, sai ya baki ki ta ma yaran gida uwa, shi kuma ya nemo matan aure. An gane wannan? Kun san Allah yana daga cikin abin da ke haifar ma da ku mata matsala da maza, shine ana fara magana sai ki fara cewa ko a gidanku. Ba ku san wannan ba ko? Daga ran da kike ma mijinki reference da gidanku, ko duk abin da za ki fara bayyana irin waɗannan abubuwan, ko sai kin sha mamaki. Kenan zai fara cewa yanzu ana gudanar mai da gida daga ina? Da gidanku kenan. Daga nan kike ƙulla gaba tsakaninki da shi da kuma iyayenki. Ke ba matan arziki ba ce. Ke da ki ƙoƙarin nuna ai da mijinki da kowa kun zama family ɗaya ai. Amma ba nan kike yi ba. Allah ne madaukin sarki ya kiyaye. Fa hadha khairu ma yustafiduhu al-mar'u min dunya. Kun ga a duniyan nan mafi alkhairin abin da mutum zai fa'idanta da shi na riba shine zaujatun mu'mina, ya samu mace mumina to inuhu ala amri dinihi wa duniyahu, wacce za ta taimake shi kan al'amarin duniyan shi da kuma al'amarin addinin shi. Dama haka annabi ya ce ba abin da ya kamata mutum ya tara ya aje a matsayin kadara illa tsoron Allah, sai kuma macen da za ta taimaka mai wajen al'amarin lahira. Duk matan da ba za ta taimake ka ba al'amarin lahira, ka kaɗa ta, tabbata ba ka wuce. Mun gano wannan da kyau ku? Ba wani alherin zama da ita. To haka ke ma duk namijin da ba zai taimake ki game da al'amarin lahira ba, babu alherin zama da shi. To amma bayan da aka iya cin da al'amari ba hannunki yake ba, sai ke ƙoƙarin canza shi ya koma ya zama zai taimake game da al'amarin lahira. Amma kun san ni na san duk macen da ta zama ustaziya irin kuɗin nan, Mazan su kafa kafa suke da su wajen su ga sun ba su daman yin addini. Wajen daman da ake ba su na yin addini ne matan suke zaƙewa. Wannan zaƙewan sai sa mai gida ya koma da baya, yana tsanan addinin da duk wanda ma ya gan suna addinin. Mafi yawancin ku abin da ke damun ku kenan. Ana yi ko ba yi? Ji tsoron Allah, bari mana. Mai gida bai san ko bi nashi na yanci ko bai san wani abu nashi na samun aminci tare da iyalan shi ba. An faɗa magana, ke 'yan makaranta ce, kun san addini, kun san sunna, amma babu shi a ƙasa a zubi. Kaga san rai shi ke jagorantar komi. To wannan ne za ta taimake game da al'amarin duniyanka, ballantana al'amarin lahiranka. Allah raba mu da fitina. Bal inna nikah min asbabil gina. Malai ce kun ga aure yana daga cikin dalilin da ke sa mutum ya arziki. An gano wannan? Ba wai irin wannan magana da malamai suke faɗi wai sai mutum ya ce wai shi zai auri mace ne mai kuɗi wai yayi kuɗi ba. Wawa kenan. Ai baka taɓa auren mace mai kuɗi kai kuɗi ba, ko ka auri 'yar mai kuɗi kai kuɗi ba, taɓa wannan a duniya ba. Domin kuna fahimta ma, mutum ne zai kwanta ya mutu, a raba ma 'ya'yan gado, sai ka rasa waye mai kuɗin a ciki. Ai sanda mai kuɗin ya rasu shi kaɗai ne mai kuɗi. Yanzu an raba kuɗin, yanzu shi sauran da aka ba kuɗin an dai ba su tukwici, amma ban ba su kuɗi ba ne. Za a ɗauki 1/4 na dukiyan a ba mata. In cikin matan ka gaya man wace ce mai kuɗi, wace ce? Babu. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu ran Litini na kama hanya na je wani ƙauye nan, na je na gaida wani bawan Allah na dawo. A kan hanya sai na haɗu da wani abokina muna gaisawa, sai nake taya shi murna, ina jin daɗi an gaya man zai auri matan wani abokin shi. Sai ce, mala ai ina shirin fasa wannan auren ne. Na ce a'udhu billahi. Na ce da ba kyauta ba ko me ya faru? Sai ce to malam duk an yada a gari an ce zan aure ta saboda wai in ci gado ne. Na ce ba matsala, za ka aura don ka ci gadon ne, amma gadon nawa ne? Na ce yanzu kai duk ƙauyen ku akwai wanda ya kai ka kuɗi? Ya ce wallahi malam babu. Akwai wanda ya kai ka noma? Ya ce babu. Akwai wanda ya kai ka yawan gonaki? Ya ce babu. Shi mijin a ina yake? Ya ce a ƙauyen. Ka fi shi ko baka fi shi ba? Yanzu har yana da abin da ya mallaka da ya bar wa matan aka raba 1/8 aka bata, har da za ka aure ta don wannan? Ya ce babu. Na ce kuma har zancen 'yan duniya zai ruɗe ka, ka fasa abin arziki da ka shirya za ka yi. Na ce ya nuna ba don Allah za ka yi auren ba. In ka tinkara harkan arziki za ka yi, za ka yi ba matsala. Ya ce kai malam, ko ba don Allah zan yi ba, ni ma fa ina son tanci da ka gani in iska za su yi maka azaba a banza. Ya ce kama sa don Allah za ka yi kawai dai a wuce wajen. Sai ta kawo mutane matsaloli iri-iri. Yin aure yana haifar da wadata, ba kuma yadda masu hadisin ƙarya suke cewa in talauci talauci ka ƙara aure ba. Wai talauci talauci ƙara aure. Allah shi kiyaye. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki cewa an kihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure daga cikinku, wasalihina min ibadikum, da mutanen kirki daga cikin bayinku. Kun ji ko? Duk wanda zai aure ki sai ya zama mutumin kirki. Duk wanda ɗanki ko mijinki zai je ya aure sai ta zama mutuniyar kirki. Shine ƙa'ida. Salihina, mutanen kirki daga cikin bayinku, wa ima'ikum, da bayinku mata na gargaru.
Ku aurar da su, in yakunu fuqara, ko da sun zama talakawa, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su da falalan shi. Wallahu wasi'un alim, Allah madaukin sarki mai yalwatawa ne kuma ya san kowa. Sayyidina Abubakar in ya karanta wannan aya sai ce jama'a ku yi aure, Allah zai cika alkawarin da ya maku na zai azarta ku. Kun gano wannan? Shi sa kada wanda ya ji wai aure, ni aure ya ishe ni, ni ba zan yi kaza ba. Kana zuwa ka ga mai kurwarin aure ya ishe shi ko aure ya ishe ta, kana gani yadda take rayuwa, ita da kanta za ka ji tausayinta. Ba ganin amarya daga ran da za ta yi aure arzikin da ke fara zuwa, komi sabo za a je a kai mata, haka ne ko ba haka ba? Allah ya azurta ta ko bai azurta ta ba? Amma kawai shikenan, da da ke kwana a gidanku akwai arziki a nan? Me ya kai ga a ce in babanki yana da mata biyu ne ko uku, duk ran da yake wannan ɗakin ke za ki koma da kwana can ɗakin, in ya dawo nan za ki komo, ba ka yake yi ba? To me amfanin wannan kuncin rayuwa? Amma tsakanin da Allah in mijinki ne kina ɗakinki akwai wannan matsalar? Kina cikin aminci. Amma sai ka je gidan mutane wasu ya ce wance ko ta rabu da mijinta, ko misali a ce ma ba ta aure ba, irin manyan 'yan matan nan, kana zuwa gida sai ga ta je ta samu wani lungu a gidan ta gyara shi wa ɗakinta ne. Kun gano wannan da kyau ko? Har yau ba ta cikin aminci, ta cikin matsala. Yau da za ta yi aure ta bar wannan lungun ku, na rantse muku da Allah sai ta ji wani irin natsuwa da azartuwa. Ke da ke zaune da mijinki ɗin nan yana gasa ki kina cewa rayuwan ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi. Ran da ke koma gidanku sai kin gane gidan miji ya fi gidanku a yi. Ina gaya muku, ina yi magana da wata mahaifinta yanzu haka sanata ne mai ci, ta hana mijin zaman lafiya, ta hana shi sakat. To shi sanatan sai ya haɗa baki da mijin sai ce ka koro ta gida. Ubanta kenan. Ya ko koro ta gida. To ni abokin mijin ne. Mun yi waya sai take cewa malam don Allah ka ce zo ya ɗauke ni, wallahi gidan nan ya ishe ni. Na ce a'a ki je ki gaya baba mana, baba ya kira shi. Ina ai baba zagi na yake yi. Na ce a to kuma kin ce can gidan mijin kin gaji, da wai za mu ba shi shawara ko ƙwaya ɗaya ya tsinka. A malam ka daina wannan magana, ai inna abakadal halal. Na ce ai ba hadisi ba ne. Wai mafi abin da Allah ya fi fushi da shi shine saki. Ce ba hadisi ba ne. Ta fa je gidan sanda suka zugo ki kika dawo gida ko za su yi ta haba haba da ke. Duk 'yan kayanki da yake sawa su ci gaba da sa, ku riƙa sawa tare. Sai kayan sun tsufa ku zo kuna rigima akan omo, akan sabulu, akan soson wanka. Ko ba ka bane? To wannan abun ba abin da ban sani ba. Gani? Amma ke za ki dafa abincinki sai dai ma ki san ma wasu. Ɗakin ki ne ki buɗe sanda kika so, ki rufe sanda kika so. Mai gida ya zo ki bashi budget ga abin da kike so. Sanda kike gidan ku ake ba budget. Duk abin da za a maki sai dai a maki na sadaka. Wallahi al'azim, yanda za a ba kuturu da makaho sadaka a waje, haka ke ma a gidanku sai dai a baki sadaka na taimako. Mun gano wannan da kyau ko? Yanda ake lallashin wasu su zauna a musulunci mu'allafatu qulubuhum, haka ke ma ke ɗauka a gida ake baki dan a lallashi zuciyanki dan kake lalace. Ke ma kin zama mu'allafatu qulubuhum. In za ku yi aure kawai ku yi aure ku zauna lafiya. Ku bar gidanku arziki ya zo. An gano wannan da kyau ko? Wannan magana da nake faɗi haka yake ko ba haka yake ba?
Yau aka ce zai amarya, ko da mai gidan shi zai abin nan, za a ga dai an zo da sabon gado, an zo da katifa da zanin gado da ɗan kayan girki da ana wannan ko ba a yi. Wannan tsiya ne ko arziki ne? Amma ka je ga duk 'yan matan nan a roba suke cin abinci. Kuma inda ita za ta girka ta raba, wani bai samu ba sai an mata faɗa kaca-kaca a ce ina naki magani, ko kin zuba da yawa ne a naki ba ke zuba masu. An gani? Duk gatanta a gidansa za a haɗa mata ɗaki ciki da falo ne tana kwance? A kan me? Ɗaki ɗaya in ma an ba ta ɗaki ɗayan, in baƙi aka ya ce ku je ɗakin wancan ku kwana. An gano wannan? In ko kin ga ke mai aure kin kwana da wani yaro a ɗaki, ɗanki ne. Haka ne? Ma kawai kuna zaune cikin takaici, Allah ce wa ankihul ayama minkum, kun kasa ganewa. Hadha ma nasaha bihi ba'du salaf rajulan asabarhu alfaqa. Wani mutum ne talauci ya same shi, sai wani daga cikin magabata fa amarahu an yatazawwaja, cewa je ke aure. Lima fi hazil aya min alwa'adi, saboda alkawarin da Allah ya yi a cikin wannan aya. Wa qad takaffala Allah subhanahu wa ta'ala bi aunin nakihi, saboda Allah ya lamunce ma duk wanda ya aure Allah zai taimake shi. Alladhi yuridu al-afaf, wanda ya auren don ya kama kanshi. Duk wanda ya aure domin ya tsare mutuncin kanshi, Allah ya alkawarin sai ya taimake shi. Innahu al-gina alladhi yughnihi Allahu min fadlihi. Allah zai sa mashi gina wadata wanda Allah ke wadatar da mutum daga falalan shi. Alladhi yashmilu ginan nafsi wa ginal mal. Za a samu wadatan zuciya da kuma wadatan kuɗi. An gane wannan da kyau ko? Ki zauna ba ki da kuɗi sai kin zama ƙaramar almajira. Yaya ya zo daga Kaduna, ko ya zo daga Kano, ko ya zo daga Abuja, in zai fito ke za ki fito ki ɗauko mai jaka, ki riri a buɗe boot a sa mashi abin da yake so. In zai wuce ce riƙe wannan. Ai wallahi barauniya so take fa ta anshe ta tafi, ta ce ko kati na sa. Ana wannan ko ba yi? Ta mai amfani wannan? Allah Allah take ji take yamma yayi ai sallama. Ta dai san zai wahala ta dawo ba da 200 ko 300 ko 500 ko 1000 ko 2000 ko 5000 ba. Dole sai ta samu wani abu. Kaga almajiran ƙarfi da yaji saboda baki da miji. Mala kina da miji fa, gaya mai zaki ba kaza, ina son kaza, shi kuma Allah Allah yake kawo saboda me kyautatawa. Shi sa duk wacce take da daman ta aure ta marmaza ta aure, ko da shekaran ki 100 ne. Za ce tsohuwa ce fa ba komi, ta aurenta kawai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ani zan so ma a ce tsohuwa za ta aure, mu zo nan mu gwangwaje mata walima don mai baƙaƙen maganganu ga waɗannan 'yan matan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗauke sarki ya sa mu dace. Abin ya baku dariya ko? Yanzu tsakanin da Allah, yanzu ba lasar muke tinkara ba, duk wacce take nan yanzu Allah Allah take yi a gama karatun nan ta tafi gida za ta yi mijinta me? ‘Yan matan nawa za su yi magirki? A ga ba lada kenan, ba lada. A inda kin kai munzilin aure ko kawai ki aure kawai. Duk ustazin da ya zo kawai ki ce ustazu masha Allah ta alhuna hayya ilar nikah. Eh, ma kawai kiri-kiri ku ki. Ita mahaifiyarki tana aikin lada ne a wajen me? A wajen mahaifinki. Ke kuma ki je ki aikin lada a wajen uban 'ya'yanki. A kawai shikenan kin zo kin zauna kin miƙe kafa, Rabon ƙananan yara dukkin bikin cinye ke kaɗai ga ki gan samimiya. Haka ake yi. Kin cinye gasan yara, kin yanka, kin rabo kai da ƙafa duka naki ne. Tun kina ƙarama ke hidima da ke har yau ba a gama ba. Allah ya kai mu sati mai zuwa, duk wacce ta rage bai ta aure ba, ni ko zan yi gwanjanta insha Allah. Allah ya kai mu rana ta gwanjo zan yi a wajen nan, zan kada ƙararrawa duk sai na aurar da 'yan matan nan. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.